Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa tashar mu ta Ɗan Musa Tech. Wannan tashar mun saba kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha. Idan yau ne zuwan ka tashar na farko, ka danna mana subscribe, ka taɓa mana alamar ƙararrawa. To a yau zan fito da wani sirri ne na Android wanda ba kowa ba ne ya san da shi. Ku biyo ni a cikin shirin. Mu je a fara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda bayani ya gabata cewar Facebook suna biyan kuɗi. Mutane da dama sun ga ina ɗora bidiyoyi akan Facebook. To ya kamata a yi min tambaya, me yasa nake ta ɗora wannan bidiyoyi, a wani dalili ne? To abin da yake faruwa shine Facebook suna biyan kuɗi idan har ka kai wani mataki wanda ka cika wasu ƙa'idojinsu. A yanzu ina so na nuna abubuwan gaba ɗaya, ku biyo ni zan tafi daki-daki. Da farko za ka fara shiga profile ɗinka haka. A nan wurin ga wasu ɗigo guda uku, wannan ɗigo-ɗigo guda uku sai ka taɓa su haka. Idan ka taɓa su sai ka biyo a hankali a nan wurin da aka ce professional mode, turn on professional mode. Idan ka shiga cikinsa haka, Facebook ɗinka zai canja siffarsa, zai koma kamar page, zai koma kamar Facebook page. Yauwa, gashi turn on professional mode a yadda suka faɗa. A ƙarƙashin ɗan ƙarin bayanin suka ce add new tools to your profile so you can grow as a creator on Facebook. Za ka tashi a matsayin kai ma mai ƙirƙirar abu akan Facebook. Abin da suka fara cewa shine get paid for your content. Za a biya ka akan abubuwan da ka saka, wanda ka ƙirƙira ka saka. If you are eligible, idan ka cancanta, unlock monetization tools to earn money by creating new content. Za ka samu kuɗi ta hanyar ƙirƙirar abubuwa da kake yi. Wannan suka nuna alamar see insight, wato ko yadda abubuwanka suke tashi suke tafiya a cikin Facebook ɗin. Na gaban nan suka ce let more people follow you, sannan ka ƙyale mutane da kanka su biyo ka. To na ƙyale mutane, kuma ku biyo ni, ku taɓa follow ɗin nan. Sai mu danna turn on. Alhamdulillah, gashi na kunna shi na buɗe, yanzu ya gama seta kansa da kansa, ya ce min finish setting up your profile. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Abubuwan da ban shigar ba ne ba zan ɗan ƙarasa shigarwa. Tell about yourself, ka faɗi akan abin da yake dangane da kai, and use your new professional tools to connect with your audience. Ka yi amfani da wannan pejin da ka juya shi, ka samu haɗuwa da mabiya sosai. Na ce na bari ni ma fa ku biyo ni. Yawwa, mu je ciki aka ce create new content, start expressing yourself and unlock insight about your audience. Na farko kenan, mu shiga cikinsa. A nan suna buƙatar ka ɗan yi posting ne cewar ka juya professional mode a biyo ka. To ni tuntuni gaskiya na riga na juya, ina yi ne don al'umma su sani su samu wayewa a kai. Masha Allah. Daga lokacin da ka gama saita komai, a lokacin ne zai ce ma success, a maka alamar wannan good ɗin. Your profile has now professional mode turned on. Wato ka kunna professional mode, amma sai dai suna da 'yan ƙa'idoji. Sai suka ce go to professional mode guide. Ka shiga ka ga dokoki da tsari da muke da su na professional mode. Gashi nan a nan wurin za ka ga ƙa'idojinsu da abubuwan da suke da buƙata. To idan aka bi daki-daki nan ma za a ga ƙa'idojin da suke da su. To, na gode da kasancewa tare da ni, ni Ɗan Musa Tech. Ku ci gaba da danna mun following da liking da sauransu. Sannan wannan bidiyon a yi sharing ɗinsa 'yan uwa da dama, 'yan uwanmu su gani su ma su yi, domin Facebook ya dinga biyan su maimakon wahalar da suka shasha a baya na yin Facebook ba a biyan su. Su yi posting, Mark Zuckerberg ya anshe kuɗin, su yi posting a yi liking a biya Mark Zuckerberg. Na gode, na gode. Wassalamu alaikum, sai mun haɗa bidiyo na gaba.
Wannan abin da na koyar da shi ne don ilimi, inda na yi kuskure a gafarce ni. Wassalamu alaikum.